Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kowa na lafiya. Don Allah, idan za ka kalli Big Brother, watch your Big Brother if you want to watch the season. You are an adult and nobody is going to decide what you're going to do with your life. People watch porn. Kowa da irin inda ya ɗauki Ubangiji, haka ne kawai. Wasu porn suke kallo kuma bayan da aka iya da su. Amma stop trying to make it look like a normal thing. A ce a society mu an samu Bahaushe ko Musulmi dai a daga arewan mu yana zuwa Big Brother. Kuma wannan guy ɗin da ya shiga yanzu, kamar irin ana ganin kamar ya buɗe hanya ne. Na faɗa, na shafa faɗa, na taɓa faɗa cewa lokaci zai zo da za a samu musulman mu ɗan arewa da zai je Big Brother. Abin da ke bani mamaki shine na ga ana ta posting, reposting hoton gayan nan a tadduma yana sallah, wai "Our king is focus." Focus on what? I don't understand. Yin sallah shi da wai you are focus? Musulmin arziki, ba wani focusing da za ka yi. Focus ɗin ne ma zai sa ba za ka je Big Brother ba, no matter the qualities. Like abnormal things are becoming normal yanzu a society mu. Bayan Allah, mu ji tsoron rayuwar nan, mu dinga kiyayewa. Ni ban san ka tsawo kana magana za a dinga ustazai kun cika takurawa, ba kusan jin daɗi. You guys are making the Islam look like a difficult religion. Kowa da inda ya ɗauki Ubangiji ne, kun gane? Which one is his focus? Focus, focus ke? Hey, sallan ne ya zama focus? Mutum zai wata 3 a gida a kulle da wanda ba muharraman shi ba, kuna ce mai his focus? Ana mai twerking daidai gwargwado, yana rike kugun yan mutane, ana mai twerking yana ansa, kuna kuma gaya mun wai his focus? Yana kissing yaran mutane, kuna ce min his focus? I'm not trying to sabotage anybody, but it shouldn't be like a normal thing a society mu a ce za a samu musulmi daga arewa zai je Big Brother. Duk wanda ya ga dama ya ci kallon Big Brother. Na san Big Brother, na san me Big Brother. I've watched Big Brother. Allah ya yafi mana. Na sani ka kin ka bata ko ba haramun bane, ka gane, bata lokaci ne ko baka kallon haramci. That's me as an adult. I don't even want to talk about it. Effects suna nan da yawa. Ku yanzu gidanku za ku zauna a falo ana kallon Big Brother da yaran ku shekara 15, 18, 16, 13, duk da sunan reality show ne, ana jin daɗi. Sai kuma nan gaba ki zo kina malama, "Keep me anonymous. My 13 years old son is masturbating." Why wouldn't he masturbate? Yana kallon garada suna yawo da bikini, yana kallo ana iskanci, ana rawa, ana abubuwa, ana iskanci da sunan reality show. Wai kuma wai saboda wani ya zo yana sallah kuna ce min "Our king is focus." Who's king? If I can easily slap you. Who's king? Haukan banza kawai. Addinin Allah ne, kana sallah ana amsa mai kyau, za ka gangariyar sallah kana yi. In mutum na yi, ka ɗauka zai irin wannan rayuwar ne? Ai Allah ya gaya mana a suratul Ankabut ko, I think aya ta 40 da 45 ko: "Atlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un." Sallah wallahi in dai kana gangariya ana ansa, akwai kalar sabon da ba za ma ka kusance shi ba. Kana gida a kulle kai da mata da su da gajeren wando, kana kwanciya gado ɗaya da mace, kana kissing wadda ba muharramarka ba, kana rungun mutane, kuma a zo ana gaya mana "Our king is focus." Da Allah a daina mana shirman nan. Haka same way, same way arewan nan abin ya dinga trending kwanaki, dan Bahaushe daga arewan nan ya aure, zo ana wani reality show din, yana rungun baturiya, suna kwana hotel, yana rirrike ta, ya dinga kissing ta a titi. Dan Bahaushe daga arewa, daga Sokoto. Mun sani fa, because we are making things look normal. Ubangijin ma, ka gane, in kai magana shi kawai sai aga kaman kana son ka gallaba ma mutane, ka gallaza ma mutane, ka takura ma mutane. Kai rayuwarka as an adult, nobody is stopping you. Kuma kar ka ɗauka wani ba mugun mai zunubi ne ni. Kowa na zunubi, amma ka fito da abu fili, ya fito cikin mutane, ka fito da bayyana. Manzo Allah ya ce a cikin za a yafa zunubin al'umma shi banda na mutanen da suka bayyana zunubin su. To yanzu muna bayyana zunubin mu, a fito da shi fili. Ni da abin da muke yaƙi kenan, saboda wasu za su kwaikwaya. In ka je kai abin ka ɓoye kai da Allah, shi kuma Allah ghafurur rahim ne, a koda yaushe zai iya yafe maka, ka riga mu shiga aljanna duk wannan babatun da muke yi. Amma menene? Kar ka zo kai abin da wasu za su yi koyi da kai. Yanzu a ya zama haka, a ce mutum dan arewa zai kawo baturiya ya dinga kissing ɗinta, yana romancing ɗinta da sunan ana wani reality show, da sunan zai aure ta, da sunan menene, kuma mu dinga tafa mai muna waye waye. Haba, haba, akwai haƙƙin Allah akan mu fa, akwai haƙƙin Allah akan mu. Muna zunubi, ba kuma shi ke nuna ba za mu maka gyara ba. Kowa na zunubi, ina saba ma Allah. In ka ga wata taɓargazan ma ba za ka ɗauka ne ke wannan maganan ba.
Kowa na sabawa. Duk wanda ka gani, ba wani malami, tunda dai ba mala'iku za a turo su maka wa'azi ba. Duk wanda zai maka wa'azin shi ma yana da nashi, because the silly excuse we use, kai ma kana laifi, Allah kaɗai ya san me kuke yi a ɓoye, waye waye, kowa ya je da nashi matsalan ka matsalar shi, mind your business, ba ku son kowa. These are excuses da duk mun san su. Kafiran farko ma sun faɗa ma Annabi. Wallahi tallahi mu kiyaye, mu kiyaye Ubangiji da mai da irin abubuwan nan normal. Wallahi tallahi, Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya tsaye mana da wannan matsala. Gayan nan, wannan Big Brother da aka fara, in ba sa aka yi ba, an buɗe ƙofa kenan. Kwanan nan zaka ji wata Aisha daga Kano ko wata Khadija daga Katsina ko dai daga wani state na arewa ta tashi ta tafi Big Brother da sunan musulma ce, tana excuse ai za ta yi sallanta, ta je ta dinga twerking ba gaira ba, saboda tana son ta ci dan neman suna da neman kuɗi. Sai ka haƙura da lahiran ka fi sabilillahi. Haba al'umma, al'umma Annabi, addinin Allah ne fa. Allah nan ba abokin wasan mu ba ne.